To wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Tambaya ta ita ce, malam, ni ne nake sallah sai na kakare a karatun jim kaɗan sai kuma na tuna, ina tunawa kawai ban san lokacin da na ce na'am ba, amma kuma daman ba sallar farilla ba ce, nafila ce. Malam, ya sallah ta take? A sallar ka ta yi, sallar ka ta yi. Qul na'am wa antum dakhirun, ba tana cikin Qur'ani ba? Ka faɗe ta. Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara wa mahajjiya lafiya, amin. Malam, kamar wasu daga cikin mutane da ke zuwa wannan makaranta mai albarka ba su wa'aztuwa daga abin da kake faɗakarwa. Ka yi magana akan masu fakin akan titi ya fi sau biyu, amma sun ƙi denawa, kuma suna takurawa al'umma masu wucewa. Malam, a ƙara faɗakarwa ko za su ji. To mun dai shayi, babu abin da za mu ce sai dai mu ƙara. Wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Za mu ci gaba da yin wa'azi domin wa'azi yana amfanar mu'mine. Haƙƙin mutane ya fi nauyi bisa maslahar mutum ya zo ya zauna ya ji karatu. Don halartar majalisi irin wannan abu ne wanda yake yana da abu ne wanda yake a sunna, mustahabbi ne. Amma akan ka samu mustahabbi ba za ka je ka aikata haramun ba. Ka tare wa mutane hanyar su, ka hana su haƙƙin wucewa, to wannan haramun ne. Akan neman mustahabbi ka je ka aikata haramun, wannan ya nuna juyawar al'amura a gare ka, babu fiƙiwa a ciki. Ko musamman za ka iya bijirar da kanka da mugunyar addu'a, kuma za ta iya binka. Wanda ga ya zo ya ga wannan abin sai ce Allah ya tsine ma wannan mutum, sai kuma wannan tsinuwa sai ta bi ka. Ya zo ya dace da sa'ar ijaba, ko ya dace da addu'ar mala'iku su ce amin, ko kuma mutum ya ce Allah ya isa, bi ma'ana Allah ka bi min haƙƙina, Allah zai ba haƙƙinsa. Kuma Allah baya yafe haƙƙin wani, Allah baya yafa, shi zai yafa nasa, amma haƙƙin wani Allah ba zai yafe ba, sai an yi muku hisabi da shi ranar alkiyama. Ko mutum ka rinka tunani mana, wataƙila wani ne ya zo zai zo ya wuce tare da mace tana naƙuda za ta haihu, ga mu kusa da asibitin Nasarawa, ka zo ka tare akan kawai kana so ka samu biyan buƙatar ka dan an tashi kai saurin fita, dan biyan buƙata ne, ba ma maƙasudin ka zuwa karatun ba ne, maƙasudin ka kawai sauƙin fita da sauƙin shiga. To ya kamata mu rinka amfani da tunaninmu, mu guji bakin mutane, mu guji addu'ar mutane, mu muganyar addu'ar mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Ka ji tsoron addu'ar wanda aka cuta, domin tsakaninta da Allah babu hijabi. Allah yana cewa la'ansurannaka walau ba'dahi, ko la'ansurannaki walau ba'dahi. Haka Allah, haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Dan haka jama'a a kula. Sannan wani tambihi da wani daga cikin yan uwa shi ma ya kula dangane da ranar Juma'a. Mutane wanda suke zuwa da wuri sallar Juma'a, idan suka zo akwai waɗanda suke gungu-gungu suna zaune suna ta hira a cikin masallaci. Akwai a jihar arewa, akwai a jihar kudu, akwai a jihar yamma, gungu-gungu suna hira. To wannan zuwa masallacin da suke yi da wuri-wuri bai amfane su ba, domin suna cutar 'yan uwansu, suna cutar mai sallah akan sallar su cakuɗa masa karatunsa, hannunsa tunaninsa baya wajen. Suna cutar masu tilawar Alƙur'ani, suna cutar masu mai da hankalinsu wajen addu'a. Al'adar magabata idan sun zo sallah kawai suke yi, sallah suke yi, su ta sallah har sai tukuna liman ya fito. Haka aka ruwaito mutane suna yi a Madina. Kuma shi yasa dalilin ma da yasa aka karhanta at-tahalluq, ay halqa ta ilimi ranar Juma'a kafin sallar Juma'a. Dalilin da yasa ma kuka ga a dan uwa Malam Aminu ya daina wa'azin da ake yi pre khutba din wannan, saboda abu ne wanda yake hadisin Abu Dawud ya hana shi, dan a kyala mutane su shagaltu da yin ibada in sun zo masallaci da wuri. To amma ku mutane sai a zauna kuma ana ta hira, kamar yadda ma dan uwan ya ce, waɗansu ma daga ciki da yawa hirar siyasa ake yi. Ba da kai nake ba. To da Allah jama'a a kula, a kula haƙƙin ɗan uwa musulmi, haƙƙin wanda ke cikin masallaci haƙƙi ne babba, domin baƙon Allah ne. Wanda duk ya zo masallaci baƙon Allah ne. Saboda haka yana da haƙƙi babba, a kula da haƙƙinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Akwai wata baiwar Allah da aljanu suna damunta, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka raba ta da wannan sharri. Allah ka tsirar da ita daga sharrin su. Dukkan waɗanda ma muke suke da irin wannan larura, muna roƙonka Allah maɗaukakin sarki ka kuɓutar da su. Allah ka ba da nasara akan waɗannan biyagun bayi. Allah, akwai ɗan uwanmu Hussein Lawal wanda Allah ya masa rasuwa. Muna ɗan uwan Alhaji Hussein Lawal da Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Akwai wanda ke cikin cinikin wani fili, muna roƙon Allah ya bashi nasara, ya bashi muwafaka da samun falalarsa. Akwai wata bayar Allah ba ta da lafiya, har an shigar da ita ICU. Allah muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya, Allah kuɓuta, Allah ka inganta mata lafiya, ka gaggauta mata waraka. Ko wata baiwar Allah tana neman addu'a, tana neman mijin aure, muna roƙonka Allah ka bata miji salihi nagari. Dukkan ma 'yan uwa waɗanda suke neman aure maza da mata, Allah ka ba su abokan zama salihai nagari. Akwai wani ɗansa ya je islamiyya tun har yanzu bai dawo ba, Allah ka dawo da shi, Allah ka kasance tare da shi. Allah ka tsare mu da tsarinka, ka kare mu da kariyarka. Matafiyanmu Allah ka dawo da su lafiya, Allah ka kasance tare da su. Allah ka buɗa mana ƙofofin falalarka, Allah ka yaye mana tsanani da ƙuncin rayuwa a wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Yan uwanmu musulmi wanda suke ƙasar Ukraine, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka fitar da su daga cikin wannan bala'i, Allah ka kuɓutar da su, ka fitar da su ya rabbal alamin. Wanda suka zamanto cikin yan gudun hijira, Allah ka kasance tare da su, Allah ka sanya musu mafita daga gare ka, Allah ka ɗauke su da ɗaukanka da ƙarfinka ya rabbal alamin. Allah ka shigar da su cikin rahamarka, Allah ka shigar da mu gabaki ɗaya cikin rahamarka da falalarka. اللهم أدخلنا في رحمة منك وفضل واهدنا إليك صراطا مستقيما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.